Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Jannat take cewa, "Oh, ki ce guzuma ya aura kuma sun dace. Ba ki ga ita ma bagidajiya ce irinsa ba, ji fa wani shiga da ta yi na rashin wayewa. On her wedding day sai ta sanya riga da ƙaramin hijabin da zai rufe mata duka jiki. Kai, Allah ya kai mu nawa auren." Duka ta kai mata, "Ba na son iskanci and stop being dramatic. You know they are comfortable. Kuma yayan kike kira bagidaje? Dan kawai yana Ahlus Sunna? Ke dai bari. Wallahi rayuwar shi babu wayewa. Kullum cikin jallabiya da wando baya kai mishi ƙafa. Ji fa ko rawar sun kasa, sai wani sunne kai suke yi. Ba ki da dama. Allah ya sa ya ji kin ce masa bagidaje, kin san halin shi. Duk wani event da aka yi ba da ya ƙi amincewa, wai walima ya wadatar." Tsaki ta cikin jin haushi, bata ce komai ba, ta koma ta zauna tana jin bikin babu wani armashi sosai. Duba ga yadda take kallon a social media ana cashewa sosai. Allah ya kai mu nawa, zai ga yadda za a yi hosting event differently. It will be a topic on social media. Allah ya kai mu, ni ce amara ƙirjin biki. Ganin an fara manna kuɗi suka tashi, wanda dama jira suke su yi amfani da wannan damar. Rawa suka fara tiƙa suna musu manni. Wanda ganin hakan ya sa Huzaifa ya taso ya shiga zuba mata ruwan kuɗi tana tiƙar rawa. Karab suka haɗa ido da Ajmal da ya tsaya cikin takaici da mamaki. Yana kallon su yayin da baƙin ciki ya cika shi, wai waɗannan ƙannensa ne. Ganin kallon da yake musu ya sa suka koma gurin zamansu. Kai ya Ajmal, bai yi ba. Yanzu shi kenan ya yi mana baƙin cikin tura shagalin bikin shi a social media. Gabaki ɗaya bikin nan babu daɗi. Yadda amaryar take motsa jikinta, wai a dole rawa take yi. A haka dai aka yi dinner aka tashi, sam bata yi musu daɗi ba, don haka suka ɗauki ƙudurin fatin da za su yi sai sun ƙayatar da shi. Washegarin bikin sai shirye-shiryen fati suke yi, sashin Hajiya Baba cike yake da mutane. Haka Ammi, don haka suka yanke shawarar su ƙayata gidan, harabar gidan gonar Abi. Duk wani hidima su suka yi, a aljihun Mom ya fita, wanda ta karɓa babu tausasa lafazi. Ganin yadda gidan yake a cike sai suka yanke shawarar yin fati ɗinsu a ɓangaren gidan gonar Abi. Gabaki ɗaya sun buɗe gidan da waƙar Umar M. Sharif da take tashi. Babu yanda Nahalin da Hajiya Bawa ba su yi ba kan su kashe, amma suka ƙi, wanda ta yi fushinta ta ƙyale su. Ajmal da ya shigo da abokansa su gaisa da Abi wanda suka zo masa daga waje. Hayaniyar mutane da kiɗan da suka sanya ya saukar masa da wani irin azababben ciwon kai. "Yauwa Adamu, gara da ka shigo. Waɗannan marasa jin magana sun hana kunnuwana sakat da kiɗa. Don ko da na yi musu magana." Taƙadiriya Jannatu jawo ni ta yi cikin fage tana juya ni. Tsaki ya ba tare da ya ce komai ba jin abin da ta faɗa. Matuƙar kunyar abokanansa suka kama shi. "Albarkar auren nawa kuke son ku kwashe saboda ga ku shaiɗanu ko?" Ya furta cikin ɓacin rai daidai lokacin da ya kashe kiɗan. Janna da bata lura da shigowarsa ba ta ɗibo shoki saura kaɗan ta faɗa jikin shi. Allah ya taimake ta ta ja ta tsaya tana muzurai tare da ɓata fuska. "Kowa ta ɓace daga nan kafin na yi bal da ku. Kai wallahi guy ɗin nan bai yi ba. Ga shi dai a ido kamar wayayye." Cewar ƙawarsu Maryam tana ta faman ƙwafa. "You know what? Ku zo kawai mu je mu kama waje, ai tunda muna da kuɗinmu bai isa ya hana mu watayawa ba. Dole na yi murnar aurensa, za mu huta da takura." Cewar Janna. Haka kuwa aka yi, suka kama guri suka sha rawa sai da suka gaji don kansu, sannan suka dawo gida bayan sun ci sun sha. Biki ya watse bayan an yi tarin shagulgula, aka ɗauki amarya zuwa haɗaɗɗen gidanta tare da yin buɗar kai, aka bar ta daga ita sai angonta. Tana zaune a kan doguwar kujera, ta sha matuƙar kyau sai walwali take, yayin da ɗakin yake ƙamshi mai daɗin shaƙa. Sallama ya shigo fuskarsa ɗauke da annuri domin yana jin babu wanda ya kai shi farin ciki. Ya shigo shi kaɗai, bai nemi rakiyar kowa daga abokanansa ba, domin tun daga gate ya karɓi kayan da suka siyo ya nuna musu baya son rakiya. Tonansa suka fara yi, wanda ya ji ya shanye har suka gama suka ƙyale shi. Da sauri cikin ladabi ta taso ta karɓi ledar bayan ta durƙusa a ƙasa. Wani irin matuƙar farin ciki ya kama shi domin yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara masa son ta.
Tsananin biyayyarta. Barka da shigowa ranka ya daɗe, abin alfahari na. Barka da wannan rana da ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Ta faɗa cikin murya mai sanyi da son jan hankalin shi. Ajiyar zuciya ya mai ƙarfi har tana jin hushin numfashinsa a fuskarta. Duk da ita ta mayar da gyalenta ta rufe fuskarta. Ina matuƙar son ki haskena, ina fatan mu yi rayuwarmu cikin farin ciki insha Allahu. Za ka same ni mai tsananin biyayya tamkar sarki da bayin shi. Domin zan yi koyi da matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka ƙarashe tare sannan suka shafa. Miƙewa yana faɗin, bari na shiga kicin na ɗauko plate na ciyar da sahibata. Kaicona. Ta faɗi tare da riƙe hannun shi da sauri. Ni kuwa mene ne amfanin numfashina matuƙar zan bar zauji da aiki? Kenan babu amfanin hannuwana? Tsananin mamakin abin da ta furta ya kama shi, duk da ya san cewa ta iya kalamai na sace zuciya. Amma sai ya ji ya ƙara daraja ta da kimanta ta, domin shi mutum ne mai matuƙar son a nuna mishi girma. Don haka ya kama hannunta duka ya riƙe yana faɗin, kar ki damu, kar ki ji komai. Ki yi mana alfarmar yau na yi hidima da rayuwarki. Sai ki ɗora daga gobe. To shi kenan zauji. Yadda kake so haka za a yi, sam babu jayayya a tsakaninmu. Ta ce tare da komawa ta zauna, zuciyarta fal tamkar gonar auduga. Ganin yadda Allah ya mallaka musu junansu. Bayan ya ɗauko ya juye musu banƙararrun kaji da drinks masu sanyi. Kaɗan suka ci sannan suka je bayi suka yi brush tare da canza kaya. A wannan daren Ajmal ya nuna mata irin son da yake yi mata da dakon jiran ranar da ya yi, domin ya shayar da ita ƙauna mai tsuma zuciya, ya sa ka manta komai, wanda ya sa ta farin ciki. Ta san cewar ta wuce zarra. Sosai take ganin wautar 'yan matan da suke faɗin ba sa son auren ustazu. Domin auren riba biyu ne, ga soyayya kuma ga sa mace kan tafarkin tsira. Washegari da safe bayan sun tashi sun yi sallah, duk yadda ya so Mushrat ta ƙi barinsa ya kunna wuta a ɗakin, saboda wani irin kunyarsa da take ji. Haka dai ya daure ya ja su sallah, bayan sun idar sun yi azkar, shi ne kawai ya yi karatun Ƙur'ani. Amma ita komawa ta yi ta kwanta sakamakon zazzaɓin da ya rufe ta. Bayan ya idar ya yaye bargon da ta lulluɓa da shi, yana kallon fuskarta da ta yi saurin rufewa da zanin gado. Dariya ya yi tare da ƙara janye zanin gadon. To kuma mene ne abin ɓoyewa? Kamar wacce ta yi laifi? Ai yanzu mun zama ɗaya, babu kunyar wannan a tsakaninmu. Ƙara ɓoye fuskarta ta yi tana dariya ciki-ciki ta ce, please ya Sheikh, ka bari don Allah. Sakin zanin ya tare da ƙarasawa kan gadon ya haɗa ta da jikinsa ya rungume yana dariya cikin jin daɗi. Ina alfahari da ke matar kirki, Allah ya ba mu tsawancin rayuwa da zuri'a ɗayyiba. Bata amsa ba saboda da salon tsokana ya yi maganar. Au kin gan ni ko? Abinci na haɗa miki, a maimakon na kira ki ki ci na tsaya ina tsokanar ki. Abinci ya Sheikh? Ta tambaya cikin sigar mamaki, sai kuma ta ɗora da cewa bayan ya amsa mata da gira, ai da ka bari na ɗan samu sauƙi na yi. Tunda na sha magani saboda ba na son ka wahala. Ai ko da ba ni da tausayi matar kirki, kar ki damu. Wata rana lafiyar ki lau ma zan hutar da ke in yi miki abinci ko na taya ki. Domin koyi da rayuwar Annabi zan yi. Tabbas duk macen da ta samu namiji mai addini da aiki da shi ta dace sosai, uwa uba ga kyau da hankali har ma da nutsuwa. Ta ce tana ƙoƙarin miƙewa. Fuska ya ɓata yana faɗin, mene ne haka? Ina za ki? Zan tashi mu je dining. Haba, sai ka ce ba ni da tausayi, bari ki ga. Ɗaukar ki zan yi don yau babu ke babu tafiya, ko kin manta daren jiya? Ai kin cancanci a ɗauke ki. Matsawa ta yi cikin jin kunya tana dariyar abin da ya faɗa, don Allah kar ka ɗauke ni, zan iya tafiya ka ji. Ta ce ganin ya nufo ta, amma bai kula ta ba, ya sungume ta ba tare da ya ji nauyinta ba har sai da ya kai ta dining. Ya ijiye yana ɗan nishi. Dariya suka kwashe tare, ya manna mata kiss tare da buɗe soyayyen ƙwai da tea da ya haɗa, sai ƙamshi yake, ga bread sai kajinsu da ya yi warming. La, ashe zaujina ya iya girki, ji wani suyar ƙwai yadda ya yi kyau. Ta faɗa cikin sigar mamaki da zuba masa idanu. Au baki sani ba? Ai Ammi ba ruwanta da namiji ko mace, gabaki ɗaya yaranta tana koya musu girki. I will give you surprise anjima in nai mana jollof na rice. Really? Ta tambaye shi tare da buɗe baki a hankali cikin jin kunya. Ganin ya gutsuri ƙwai ya nufo ta da shi wanda ya saka mata yana ɗaga mata kanshi. Dariya suka kwashe da shi. Amarcinsu suke dirza cikin so da ƙauna, domin kunyar da amaryar ta nuna duka bai wuce kwana 2 ba ta fito masa da kalar zahirinta. Wanda dama abin da yake ƙauna kenan, shi ya sa bai kai soyayyar Ga ƙwaila ba, yana son macen da za ta kula da shi, ta mai da shi ta nuna masa bajinta ta kowane fanni, domin ya samu Mishrar ta cika kowane fanni. Ta fannin gayu da tsafta ba a magana, uwa uba tumbinsa. Sannan fannin auratayya sai ya ce ita kaɗai ma ta ishe shi. Janna kuwa hankalinta ya kwanta sosai ganin ta yi kwana 2 babu wanda ya takura wa rayuwarta. In ta kwanta bacci sai Hajiya Baba ta yi da gaske take tashinta. A lokacin da Nalin ta sanar da su ya ba ta umarnin ta ringa koya musu. Wani banzan kallo suka yi mata ba tare da sun furta kalami ba. Sai Janna da ta turo baki tab, amma wasa yake yi ko? Dan ni da karatu sai na Islamiyya. Ai yanzu ni ba jahila ba ce. Bayan auren da sati 2, Nalin ta sanar da su za su fara karatun asuba. Da asuba bayan ta yi sallah ta biya wa sauran yaran gida, amma babu ƙeyarsu. Don babu tashin duniyar da Hajiya Baba ba ta yi musu ba suka ƙi tashi. Don tun da suka yi sallar asuba suka koma a maimakon su tafi karatu. Aƙalla sai da Nalin ta yi kwana 3 tana fama da su, ganin sun fi ƙarfinta ya sa ta sanar da shi, wanda washegari da asuba bayan ya yi sallah a masallaci ya wuto gidan. Hajiya Baba na zaune a falo da carbi a hannunta ya sallama, ta buɗe masa ƙofa tana faɗin, "Yauwa, gara da ka shigo. Waɗannan yaran sam bana tunanin suna sallah cikakkiya. Su hana kansu bacci da daddare sai safiya ta yi su ce lokacin za su yi bacci. Ai dare shi ne mahutar bawa." Ƙofar ta tura masa ya shiga tana faɗin, ita kanta Ummu da nake ganin ta fi ta hankali, ashe kura ce da fatar akuya. Gabaki ɗaya ta ɗauki ɗabi'unta ta sanya wa kanta. Kai tsaye bayi ya wuce tare da ɗibo ruwa mai sanyin gaske ya watsa musu. Wanda ya sa ta miƙe a firgice tare da sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi. "Uban wa ya zuba mini?" Magana ta maƙale mata a maƙoshi lokacin da suka yi ido biyu da shi. Wanda ya sanya ta ta tashi da sauri tana zare ido. "Na shiga uku, na mutu. Wallahi na ɗauka Anty Nalin ce ta turo Adil ya tashe mu. Dan na san shi ne kawai zai iya watsa mana ruwa. Dan Allah ka yi haƙuri." Ta furta cikin rawar murya tana shirin kuka. "Rufe mana baki ja'ira. Kin dai ɗauka ni ce marainiyar wayonki." Bulala ya zuga mata wanda ya sa ta canyara ƙara tare da miƙewa da sauri tana sosa bayanta ba tare da ta damu da kayan da ke jikinta ba. Ummu kuwa har ta fara kuka don ta san yau sai buzunta. Ganin kayan da yake jikinta ya sa ya saki bulalar yana faɗin, "Maza ku shirya ku same ni a falo, marasa jin magana kawai." Ya fice cikin ɓacin rai. Hajiya Baba ta bi shi tana ƙara zuga shi don ita ba haka ta so ba. "Wai yau Allah ya taimake mu. Kayan bacci sun yi ceto." Cewar Ummu da ta miƙe ta nufi bayi. Da sauri ta sanya key a ɗakin ta dawo ta zauna. "Wannan jarababben ba zai bar mu huta ba duk da ya bar gidan. Au zama kika yi kin manta yana jiran mu ko?" Da sauri ta miƙe jin abin da ta ce. Cikin ikon Allah result ɗinsu ya fito kuma duk sun cinye, ba ƙaramin murna Abi ya yi ba. Ganin sun fito da sakamako mai kyau. Washegari da safe Hajiya Baba ta fito daga kicin tana faɗin, "Maza ku raka ni gidan Adamu, amaryarsa ta zo, har sau 2 ban je ba. Ni dai ba za ni ba, ku dai ku je ke da ita." "Ikon Allah, wallahi ba ki isa ba sai kin je, don haka ku shirya za mu je." Kan dole ta shirya ba don tana so ba, sun yi kyau sosai kamar ka sace suka gudu. "Hajiya, bari na karɓo key gurin Musa direba na tuƙa motar." Ta faɗa cikin tsokana. "Ke dakata, tsaya na ce ko?" Ta furta cikin ƙaraji tare da ɗorawa, "Ce miki aka yi na gaji da duniyar? Ko mutuwa nake son na yi? Don haka ki bari na mutu maza su kai ni ba mata ba. Ni da nake son ganin har jikokinki." Dariya suka kwashe da shi duka. Ganin yadda ta firgice, su Hajiya akwai dogon buri. Na kusa da ƙasa ana hangen gaba. Uban tsaki ta bata ce komai ba ta shiga motar tare da kamewa a gidan gaba. Wow, gaskiya gidan ya Ajmal ya tsaru. Ina mishi kallon ɗan ƙauye ashe ya san me yake yi a rayuwarsa. Gidansa ne kawai ya burge ni. Ta furta tana kallon gidan cikin mamaki da sha'awa. A gida kam ya yi, sai dai fatan rai ya mora. Adamu ya yi ƙoƙari sosai, Allah ya yi mishi albarka. Da ina shiri da mai gidan nan na kwana nan wuri, na kwana nan na wuni. Ai da ina shiri da mai gidan nan zan kwana in wuni tab. Ummu ta ce a ranta domin za ta iya rantsewa yau ce ranar da ta je ta mishi albarka. Janna da Ummu suka ciro wayarsu ana ɗaukar hoto da bidiyo za a yi posting. Har da yi wa Hajiya Baba bidiyo da take ta ƙare fuskarta tana zagin su wai ta zo kwaɗayi.
Gafara masu gida, Hajiya Baba ta ce da ƙarfi. Dariya suka kwashe mata da shi. Hajiya, wa zai ji maganar ki a irin wannan gidan? Hannu ta kai ta danna ring bell wanda ya fargar da Mushrat da ke tsaye da kaskon wuta a hannunta. Tana turara falon da shi. Ta ije kaskon tare da nufar ƙofar tana takun yanga ta buɗe. Ganin Hajiya Baba ta ce ya sa ta faɗaɗa fara'ar ta. "Barka da zuwa Hajiya, ku shigo," ta ce tana kallon su Janna. Ba su yi aune ba sai ji suka yi ta saki dariya ƙasa-ƙasa. Da sauri Mushrat ta kalle ta, sai dai bata ce komai ba, ta rage fara'ar da ta ba su hanya suka shiga. Janna ta ci gaba da dariyarta ƙasa-ƙasa, Ummu na ta zungurarta da ƙafa amma ta ƙi. Duk da cewa tana yi kamar ba da ita take ba, amma ta sha jinin jininta, ta sha jinin jikinta domin ta ɗaure fuskarta. Don Allah kalli wani shiga da ta yi, wai ita a dole amarya. Ta yi wani cukus da ita ko kyau, haba. Ai ƙananan kaya ba su dace da ita ba. Wai 'yar lukuta kenan. Dama na gaya miki ƙatuwa ce, ki kalli yadda ta ƙara ƙiba. Allah matar ya Ajmal in ta haihuwa ɗaya ba za ta gani ba. Ba ki da kirki, ba ki da kirki sis. Wannan ai cin fuska ne a gabanta in ta ji ki ba. Please ki bari. Ta furta daidai lokacin da Mushrat ta shiga kicin don ta kawo musu ruwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.